Maryama ke ce.
Hello Aisha. Aisha, kina ina? Dan Allah ki zo yanzu, ina son ganin ki. Wallahi ina cikin tashin hankali ne. To shikenan, ki zo inda muka saba zama.
Hello? Kamal, akwai matsala Kamal. Wallahi Maryam ta ƙi amincewa da soyayyata. Kuma abokina na yi ladamar abin da ya faru har cikin zuciyata. Babu wani abu a zuciyata game da Maryam sai soyayyata da take gwagwarmaya. Sannan kuma burina ta amince da soyayyata domin gyara kurakuran da na aikata. Wallahi babu yadda ban yi ba, ta ƙi amincewa. Eh, ina ta bayan gida ne ni. Ina bayan gida. Ok, majalisa iya? Ok, to babu damuwa.
Aisha.
Me ya faru?
Aisha, ina cikin matsanancin tashin hankali.
Zauna. Me ya faru?
Na shiga, kin san ke ce aminiyata. Na cikin matsanancin tashin hankali. Nasir da Yusuf sun sani a gaba. Ka Anti Zainab wai dole sai ta san me ya sirri na da nake boyewa Aisha.
Maryam, Allah zai kawo mana fita akan wa'annan azzaluman bayan. Maryam, ki faɗa min mana. Maryam, ko ni baki faɗa min wannan sirrin naki ba. Maryam, na tabbata ko mutum kika kashe za ki faɗa min, me yasa ba za ki faɗa min sirrin ba?
Me yasa za ki ce haka Aisha?
Na gode. Na gode. Amma ina yarinyar nan ta je ni? Kan Maryama ta yawa mana. Diran da Maryama ta bari muka yi ido biyu da ita ko?
Kamal, akwai matsala.
Wace kalan matsala kuma abokina?
Kamar yadda na gaya ma, wallahi ba zan iya rayuwa ba tare da Maryam ba.
Me ya zafi haka?
Kamal, a jikina na ji cewa zan mutu. Tabbas in ban samu Maryam ba.
To.
Kamal, ka duba irin adalci da Maryam ta mun, halacci da karamci. Amma na zo na mata batulci irin haka? Gaskiya Kamal, Maryam ya halacci.
To ai abokina, kai ma dan halak ne.
A wannan karan ni batuli ne Kamal.
Ka faɗa haka abokina.
Duk da kasancewa ni da ita duk ba laifinmu ba ne. Amma sillar raba mu da aka yi da ita, na tabbatar da ta jigatu fiye da jigatuwar da na yi, kuma ta shiga matsala fiye da kalan matsalar da na shiga.
Hakuri za ka yi ka ci gaba da addu'a kamar yadda na faɗa maka a baya. Haka zalika ni ma zan taya ka insha Allah.
Hai!
Haba abokina, soyayya haba hauka bace. Wai akan mace duk ka bi ta hayyacinka haka? Haba Yusuf.
Soyayya gaskiya ne.
Kamar yadda ajali ma yake gaskiya. Wato soyayyar Maryam gaba ɗaya ya biya ratsa dukkan jijiyoyin da ke gudana da jini a cikin zuciyana. Idan za ka bani shawara, ka bani shawara mai kyau. Aka san haka kuma, kakka nufo ni da shi.
Tunda ka bullo mata ta wannan ɓangaren ba a ci nasara ba a dace ba, ba sai ka canza salo ba, sai ka fito mata ta wani siga, sai ka ga an dace. Kai ka manta kai ne fa Yusuf.
Maryam ba irin wacce zan wannan soyayyar ba ne.
Anti Zainab. Anti Zainab.
Me kika ce? Me yake tambaya ta?
Dama cewa ne, menene bakin zaren da kika gano?
To ai ke sanin bakin zaren yanzu bai da amfani a gurin ki. Saboda idan kika san bakin zaren, sai kin tsana kanki fiye da yanzu.
Ruɗin zuciya, ruɗin zuciya, ruɗin zuciya, ruɗi. Ruɗin zuciya, ruɗin zuciya, ruɗin zuciya. Yana kai mutum ga halaka. Ruɗin zuciya yana sa mutum Ruɗin zuciya tsawon rayuwa.
Menene nufin Anti Zainab? Me ta sani game da rayuwata?
Ruɗin zuciya, ruɗin zuciya, ruɗin zuciya.
Na zan ga Maryam. Na zan ga Maryam, na zan ga Maryam. Ya zama dole in ga Maryam yau. Kai! Maryam! Maryam!